Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta musamman ga shugabanninmu masu albarka na Jamhuriyar Nijar, Général d'Armée Abdourahamane Tiani. Sai mu kai godiya ga gwarzon gwamna na Niamey. Allah ya saka ma da alkhairi ga abinda waɗansu suka hito suna magunguna tare da abinda waɗansu ba sani ba ko sun sani kuma suke take sani suna yin son rai, kuma mai son rai ɓatacce ne har ga Allah, saboda son rai shi ya halakar da shedan. Wagga takarda nake gada muku, ayyita ne 9 ga watan Juillet na 2004, wanda shugaban ƙasa na wancan lokaci, Muhammadu Tanja, ya yi mata signé bisa ga article 10. Article 10, kamar yadda kuka gani bisa wanga rubutu ja, aka ce duk wanda ya yi sake ya yi gina bisa ga ceinture verte, wannan wuri ba wurin da za a zuwa a yi gina ne ba, interdit ne bisa garai. Bisa ga ma idan ka yi gina bisa ga kuskure, to idan an ka zaka ma a tura wannan gina bisa ga doka, kai ma ba za ka samu kuɗin da za a baka na tashi da wannan wuri ba. Bisa ga wannan doka, an yi ta ne le 9 juillet 2004. Aka ce wanda yi signer wannan takarda shine Muhammadu Tanja. Allah ya ji kanshi da rahama, ya sa kwanciya hutawa ce bisa gare shi. Ana ta biyu, wannan takarda ita kuma ayyita lokacin ayyita 19 ga watan Oktobar na 2016 daga ministan cikin gida Muhammad Bazoum da ministan na abun nan na mazamna da abun nan haraka abin da shahi muhallai kenan, Mukutar Kasum. Kasum Mukutar yana da rayuwar shi, ku tambaye shi in ƙarya ne. Sannan ministan gine-gine sunan shi Wasalke Bukari. Su suka yi signé wannan, ministan cikin gida da ministan mahallai da ministan abin da ya shahi gine-gine. Suka ce duk wanda ake gina nan bisa ceinture verte, to a tsantsai da gina bisa wannan ceinture verte kuma ya zama interdit, ya zama ba a gina wannan wuri. Kuma duk wanda ya sake yi gina ya yi aikin banza, ba bisa ƙa'ida ne ba. Kuma ko an tashi hidda wannan wuri, ba sai an biya shi kuɗin hita da wannan wuri ba kenan. Tun ba a fara gina na ba su Bazoum suka ga magana kina, suka ce interdit ne da ai gina wannan wuri, ba wurin da za a gina na ba. Muhammad Bazoum da Muktar Kasu Muktar da Wasalke Bukari su suka yi wannan magana en 2019, le 19 octobre, 19 octobre 2016, ko hankuri, shekara ta 2016 so Bazoum suka yi wannan takarda ta uku. Ita kuma an yi ta tare da gwamnan jiha na Niamey na wancan lokaci, tare da délégation waɗanda suke kula da harkokin abin da shahi muhallai da sauransu, tare da ministan gine-gine. An yi ta 20 ga watan Mai na 2019. Aka ce ceinture verte ba wurin da za a gina na ba, duk wanda ya gina wannan wuri, to gina wannan tana bisa haɗari, kuma wuri ne wanda yake ko ka gina aikin banza ne. Wanda aka yi wannan signé, wanda suka yi signer wannan takarda, ga sunayensu. Sunan shi Mamudu Mukhtar, shine ya jagoranci watan délégation ta ville de Niamey, bala abin da shayi maruka na Niamey. Sai kuma Waziri Mamman, shine ministan Na l'urbanisme wancan lokaci, ministan gine-gine kenan. Abinda su lokacin 'yan siyasa kansu sun san da wannan wuri ba wuri ne ba na ayi gina bisa gare. To amma da yake ita siyasa abu ce wadda take kana ganin girman wanda ya kama ƙuri'a, kana ganin girman wanda ya baka kuɗi ka yi abu. Ai shi wanda a shugaban sai da wannan wurare ana ce mai Sodangi, da shi da wannan mata an kama su tun kwanan baya tare da mutum 150 wanda aka game wanda suka yi wannan sai da wannan karuka. To ina suke mutanen da suke ta ƙaryace-ƙaryace, suna hitowa suna cewa an ci amanan mutane, an ci amanan mutane? Wanda ya ɗauki tabarma ya kwanta saman titi, mota ta take shi, kana cewa mai mota ya yi laihi. Da wanda ya ɗauki tabarmar ya kai can, wane ne ke da laihi? Waɗanda kakin su yi gina an faɗa musu cewa interdit ne, kuma ko ku yi gina, gwamnati ta buƙaci wurinta, ba za a ba kuɗin ku tashi da wannan wuri ba. Article 10 zamanin Hama Amadou ya ce in ma aka tada ka da wannan wuri, caterpillar ƙin da ya kashe ma gida sai ka biya shi wannan lokaci. Bisa ga article 10, ku tai ku shiga Google ku tambaya ku gani. Kenan muna isar da gaisuwa ga gwamnan jiha Niamey, gwarzon gwamna, Allah ya saka ma da alheri. Mutane mu bar son rai. Kullum kuna cewa capitale ƙin ku Niamey ƙazamar capitale ce, bata ginu ba, duk an hita. A gwada muku capitale ƙin Mali a ce ta hi Niamey, a gwada muku Wagadugu a ce ta hi Niamey, a gwada muku Abidjan a ce ta hi Niamey, a gwada muku Togo a ce ta hi Niamey, a gwada muku Benin capitale ƙinsu a ce ta hi Niamey. Saboda 'yan siyasa ba su iya wannan aiki ba. Aiki wannan sai gwarzon namiji wanda bai da tsoro shi yake yin shi. Allah ya saka ma wannan gwamna da alkhairi, Allah ya kare ka, ya kare ka da makarabanka da gwamnatin Nijar baki ɗaya. Wallahi ba a gyara sai an ɓata, kuma dole ne sai an ɓata a gyara. Allah ya sa alkhairi, Allah ya gafarta ma malumanmu na Nijar, Allah ya ɗaukaka darajar Nijar da 'yan Nijar. Gwamnatinmu mai albarka, Allah subhanahu wata'ala, Allah ya kare ku, ya haɗa kawunan mu 'yan Nijar. Amin ya hayyu ya qayyum. Waɗanda suke ta muku wannan magana dama waɗansu ne waɗanda su abinda suke so kawai su kawo shubuha ga mutane. To fa iyazu billahi, mu san duk abin da za mu yi, mu yi shi da Allah. Ga preuve na bada kenan, wanda ma bai yarda da wannan preuve ba ya tahi ya buga Google ya gani gaskiya ce ni faɗi ko ƙarya ce ni kai. Wannan article tun na zamanin Tandja ne, da article na zamanin Bazoum yana ministan cikin gida aka kawo su, duka sun yi hani da wannan gina wannan wuri. To 'yan uwa, ina muna fata alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.